Bismillahir Rahmanir Rahim. Canjin kaddara kashi na 12. Birki ya ɗan ja daidai inda Laila take kafin ya ja motar ya fice daga gidan da speed ɗin gaske. "Za mu je gidan Mami," Safura ta faɗa tana kallon gefen fuskarsa. Kai kawai ya kaɗa mata tana ƙoƙarin buɗe baki ta tambaye sa me ke damunsa. Nas muryarsa ce ta katse ta. "Hello, Fahad." Ganin yana amsa waya ya sa ta ja ɗan bakinta ta yi shiru. Ɗauke kanta ta yi ma daga kallon sashen da yake, ta maida kallonta kan titi. Sun iso gidan Mami, amma kwata-kwata Nasir bai ce da ita ko uffan ba. Abin har ya fara damun Safura. Ta san Nasir in dai suna tare to ya ƙirƙiri ta ƙirƙiri jan ta kenan. "Mu je ko?" Ta ji muryarsa daga bayanta. Kaɗa kai kawai ta yi sannan ta yi gaba. Bayan sun yi la'asar, Safura ce ta fito daga kicin ɗauke da ƙaramin basket a hannunta. Nasir na kwance shiru a kan sofa yana danna wayarsa. Sai Najib da ke gaban TV yana playing game. Ƙarasa Safura ta yi wurin Najib tana cewa, "Brother in-law, please, mu je ka raka ni garden ɗin Mami na samo mata mint leaves da fresh tomato." Najib bai kalli inda Safura take ba, gaba ɗaya ya miƙa hannu ya miƙa rayuwarsa kan game ɗin da yake yi. "Oh my world, sister in-law, kin ga yadda suke ta ci na ko? Ina zuwa, let me win ko sau ɗaya ne." Ɗaura fuska Safura ta yi ta ce yanzu fa za ta yi amfani da shi. Najib ya ɗaga mata hannu ya ce, "Okay, ki je, gani nan zuwa." Juya Safura ta yi kawai ta nufi hanyar fita. Zuciyarta sai tunzura ta take yi, kada ki kalli inda yake, wani irin mutum ne shi da baya iya faɗar matsalarsa? Turo baki ta yi kawai ta fice abinta. "Wow," ta furta dan bata yi tsammanin ganin garden ɗin babba haka ba. Yawanci duk veggies akwai su a wurin. Ƙarasawa ta yi wurin da ta hango mint, na'ana'a ɗin da ta duka ta shiga ɗiba abinta. Ta juya left side ɗinta ta ɗibi tomatoes guda shida. "I think haka ya isa," ta faɗa tana kallon ɗan basket ɗin da take riƙe da shi. Miƙewa ta yi, sai a lokacin ta lura akan gangara take tsugunne. Ware ido ta yi don ƙafar ta da ta ji tana ƙoƙarin sulluɓewa. Gashi ta sha slippers ɗinta mai sulɓi. Rirriƙe jikinta ta shiga yi tana ƙoƙarin ja da baya, amma ina, sai dai ta ji ta tafi su. Rintsa idanunta ta yi haɗe da sadakarwa za ta faɗin, ga wurin duk yayi kwata daga ƙasa. "Wayyo Allah na," ta faɗa da ƙarar gaske. Sai jin an riƙo ƙugunta ta yi an jawo ta ta dawo baya. Jacob ta faɗa kan mai taimakon nata, jikinta a ƙirjinsa ta yi ta yi masauki. Da sauri ta buɗe idanunta, a zatanta Najib ne ko tunda ya ce mata yana zuwa yanzu. Don haka da saurin gaske ta fara ƙoƙarin janyewa daga jikinsa, amma mai sai ta ji an sake riƙe ta tsam. Ta ɗago da idanunta a hankali, sai ganin sagen Nasir ta yi tsaye. Mamakin ganin shi, don haka tsayawa ta yi kawai tana kallonsa. Shi kuwa gogon naku sai sauke numfashinsa yake yi sama-sama. Kallon shi ta shiga yi jin yadda ƙirjinsa ke bugawa. Sai da ya ɗauki wasu minute a haka sannan ya ɗan sassauta riƙon da ya yi mata. A hankali ta ɗan matsa kaɗan daga jikinsa ta ɗauke idanunta ƙasa. Hannayensa ta ji a kumatunta ya riƙo fuskarta. Ta yi saurin ɗago da idanunta ta kalle sa. Idonsa ta ga ya canza launi, fuskarsa duk ta canza daga yadda ta santa. Matsowa da tasa fuskar daidai tata ya ce da murya mai sanyi, "I will always be my your side to save you, my baby." Bin earballs ɗinsa kawai Safura ke yi da kallo. Ya sake karkata kansa ya kai wa lips ɗinta sumba. "I love you with all my heart and I will only love you and only you," ya faɗa with confidence. Murmushi ne ya subuce a fuskar Safura. Matsa lip ɗinta ta yi ta shafi gefen fuskarsa. "I love you too." Ta ɗan yi lifting ɗin ƙafarta ta kai masa peck a kumatu. A take a nunin fuskar sai ya dawo, ya rintsa ido, ya ɗan duko kaɗan ya sa fingers ɗinsa a kan lips ɗinsa. "I want like this." Ya cire fingers ɗinsa daga lip ɗinta ya kai kan lip ɗinta. Dariya Safra ta yi nan ta gano manufarsa, ta shiga tafiyar tafiya tana cewa, "Mami na jira na fa." Waist ɗinta ya riko da sauri. "Come on, Bena, please." Juyowa ta yi fuskar ta ta ɗaure sosai ta haɗa giran sama da ta ƙasa. "And no, and it is final." Da sauri na ga Nasir ya ja baya a zolayance ya kai yatsansa kan wuyanta. "Oh my gosh, she is really burning fire fire," ya shiga faɗa yana zagaye ta. Tun Safura na ƙoƙarin daurewa don kada ta yi dariya har dai dariyar ta subuce mata. Ta shiga dariya sosai tana nuna sa. Nasir tsayawa yayi kawai yana kallon ta sai da ta yi mai isar ta kafin nan ta tsaya. Nasir ya zo gabanta ya ce, "Wait a little bit more, I will get you a lovable gift," ya faɗa Haka yana ya duka ƙasa yana ta 'yan neme-nemensa. Da mamaki Safra take kallon sa, ganin ya dage sai neme-neme yake yi a ƙasa, sai ta ce, "Don't tell me you are that unromantic. Wasu mazajen na ba wa lovers ɗinsu roses, but here is my chief Nasir." Ta nuna sai haɗe da dafe goshinta. Miƙewa ya da sauri da fara'a sosai a fuskarsa. "Oh yes, na samu." Ƙarasawa ya yi kusa da ita. Safra ta shiga ware ido ta ga meye wannan Nasir yake shirin bata, kuma wai a ƙasa ya tsince sa. Carab idanunta suka kai kan wani circle stone fari kalkal da shi subul subul. "What?" Safra ta faɗa tana nuna dutsen da ke hannun Nasir. "A stone." Dariya Nasir yayi yana cewa, "Oh yes, a stone." Ya gyara tsayuwarsa haɗe da faɗin, "Ni ban ga wani romanticism ba a ce namiji ya ba wa mace wani rose flower and so." Safra ta tari numfashinsa. "Because," Nasir ya ci gaba, "because roses only take 1 to 2 days to stay alive. Da sun wuce kaɗan waɗannan days ɗin, they will start becoming soft, suna mutuwa. After that they will dry up fakat." Ya ɗago da dutsen hannunsa. "But wannan stone ɗin da kike gani so cheapy, I will last and always stay alive for the rest of our life." Ya ɗan ɗaga mata gira. "That is idan kika ajiye shi safety." Ya kashe mata ido ɗaya. Wani irin murmushi Safra ta saki ta masa tafi a zolayance. "Well said, love guru Nasir." Kafaɗa Nasir ya kaɗa. "I just said the fact." Ya sa hannunsa a cikin aljihunsa ya ɗauko irin correcting pen ɗin nan mai ink fari, dama baya rabuwa da shi. Dutsen ya sa hanky ɗinsa ya goge shi tsaf, sannan ya rubuta "I love you" a kai. Ɗan dutsen na da ɗan faɗi. Bayan dutsen ya juya ya yi signing ɗinsa da signature ɗinsa, Nas AA, sannan ya miƙa wa Safra ita ma, "Gashi, ke ma ki yi signing." Amsa ta yi tana murmushi. Ai kuwa ta yi signature ɗinta ita ma mai ɗauke da real sunanta, "I am Safra." Murmushi ta yi ta ce, "I am done." Nasir ya miƙa hannunsa. "Give it back." Har Safra ta miƙar da hannunta tana ƙoƙarin miƙa masa dutsen, sai carab ta hango signature ɗinta a jiki kuma da sunanta, ba na Bena ba ne. Mai da hannunta ta yi baya da sauri. "Ba ni mana," Nasir yake tambayar ta. "No," ta faɗa haɗe da maƙe kafaɗarta. "Ai dama ni zaka ba, kuma ya riga ya shigo hannuna." Girgiza kai Nasir yayi. "No baby, I want to give in you in romantic way. Ina so ki gani mijinki ma is great champion a wannan fannin." Dariya Safra ta yi haɗe da juyawa abinta. "Don't worry, I am not even a romantic wife, so kada ka damu, hakan ma da ka bani yayi. Ta ci gaba da tafiyarta tana sakin murmushi akai-akai, tana jin muryar Nasir yana cewa, "Oh come on baby, haka za mu yi da ke?" Daga murya ta yi kawai ta amsa masa da i. Bayan watanni 3 da sati 2, a halin yanzu shakuwa sosai ta shiga tsakanin Safra da Nasir, wata irin soyayya suke nuna wa junansu. A cikin waɗannan watanni Mami ta kai Safra wurin su Hajjo ya kai sau 3. Hankalin Safra a kwance yake kamar ruwa da ke cikin tafki. Ta yi kyau abinta, ta yi haske, Mami na matuƙar santa, haka ma Ammin Bena. Da na ce Ammin Bena har na tuna da Laila. Kullum idan suka haɗe da Safra to kallon banza kawai Laila ke mata maraba da shi. Haka idan za ta tafi kallon banzan shi ke mata rakiya. Tun bayan kawo ta da Nasir ya yi gidan bai ƙara sake kawo ta ba da kansa. Najib ne ke kawo ta ko ta yi driving da kanta, tunda yanzu tana ɗan gurgurawa. Safra na gani a zaune saman tabarma, sai Hajjo da Ikilima da ke zaune su ma a gefe suna gyaran wake a cikin tire. "To yanzu ya Safra, ba kya tsoron ranar da Nasir zai dawo hankalinsa? Gashi har an shiga watan da likitoci suka faɗa." Ikilima da ke ƙoƙarin jawo bol take faɗin haka. Kullum aka yi mata irin wannan tambayar hankalinta tashi yake. Ɗauke kai ta yi kawai, fuskarta ta canza yanayi daga mai annashuwa zuwa mai ɗauke da damuwa. Hajja ce ta ɗan kai wa Ikilima duka a hannu. "Mai yasa kike cika surutu ne in?" Hajja ta sauke tire ɗin da ke kan cinyarta ta ɗaura shi kan jikin Gilima, sannan ta matsa kusa da Safra ta riƙo hannunta. "Haba Safra, ban san ki da saurin karaya ba. Na sha faɗa miki wannan al'amarin ya daina saka ki damuwa. Ubangiji ya san dalilin sa da ya haɗa ku. Ko kin manta lokacin da kike kuka kina addu'ar Allah ya miki canjin kaddara? To yanzu kuma da ya miki kina neman ki kasa cin jarabawarsa?" Shafa gefen fuskar Safra Hajja ta yi. "Ki kasance cikin bayin da suke tawakkali da kaddara mai kyau ko mara kyau."
Mana. Sauke numfashi Safara ta yi, a take ta ɗan ji wani sanyi a zuciyarta kafin nan ta ce, "Na gode sosai Hajjona, na yi wa Allah godiya da ya bani ke a matsayin uwar goyona." Murmushi Hajjo ta yi kafin nan ta ce, "Tunda kika shigo gidan nan kike girke a nan kina shan wannan kayan kwaɗayin naki, kin ki shiga ki gaido amman ku ko?" Ikilima ce ta yi dariya, "Ai Hajjo na riga na faɗa mata ba ita ɗaya ba ce wallahi, haba kwaɗayin nan nata ai yayi yawa gaskiya. Kullum fa sai ta saka na bawa almajiri na ya siyo mata agwaluma da magarya, sannan kuma ƙanin mijin nan nata mai da ɗanta shike zuwa yana amsar mata kullum." Turo baki Safara ta yi ta ce, "Ke ba na son ƙirƙire-ƙirƙiren nan naki, na faɗa miki ba ni da ciki." Haɗa ido suka yi da Hajjo ya sa ta yi shiru da sauri haɗe da miƙewa a kunyace ta nufi ɗakin Ammi. Dariya sosai ta bawa Kilima don yadda ta miƙe sumi-sumi ta fice. A kwance male-male ta iske Amma a tsakiyar ɗakinta. Dukawa ta yi tana cewa, "Amma ina wuni, ya muka same ku?" Ya tsina fuska Amma ta yi kafin nan ta amsa a daƙile. Hannun Safara ta saka a cikin side bag ɗinta ta ɗauko kuɗi masu yawa ta miƙawa Amma. Dariya Amma ta yi take yi a zuciyarta don ta san Amma na bauta wa kuɗi ba ƙarya. Cikin zakuwa Amma ta saka hannu ta amsa kuɗin nan, a take kuwa ta canza yanayin fuskarta. "Yauwa haba ko kefa, ai gara ki ɗan rinka kwaso mana na kwasa tun kafin hankalin mijin naki ya dawo mu rasa ke ma ki rasa ba wan ba ƙanin." Murmushin da ke kwance a fuskar Safara a take ya koma yaƙe, miƙewa kawai ta yi a saɓule ta fito daga ɗakin. Jiki ba ƙarfi ta ƙara sauran su Hajjo, ta durƙusa ta ɗauki ledar agwalumar ta haɗe da cewa, "Jani zan tafi, za mu je wurin Ammi da Nasir anjima." Kamar Hajjo ta so ta fahimci wani abu amma sai bata ce komai ba. Sallama suka yi, Ikilima ta fita yi mata rakiya. A gaje ta dawo gidanta, ɗaki ta wuce direct ta yi alwala ta yi sallah, tana kammalawa ta dawo falo ta zauna a kujera Jacob ta rintsa idanunta. A take tunanin mai zurfi ya tafi da ita. Ko da a ce Nasir ya dawo hankalinsa kuma bai amshe ta ba a matsayin matarsa, ta yi alkawarin ba za ta rabu da shi ba. Za ta cika alkawarin da ta ɗaukar masa na ba za ta rabu da shi ba sai ta tabbatar ya amince da ita. Son sa ya yi nisa sosai a zuciyarta, ba za ta taɓa iya son wani ɗa namiji ba, ba kamar yadda take jin son Nasir a zuciyarta. Tafi ta ji a gefenta ta yi firgigi ta dawo hankalinta. Najib ta gani a gefenta yana ta dariya kamar wani sabon kamun hauka. "Tunanin me kike haka ne sister in-law?" Ya tambaye ta yana ƙoƙarin jawo remote control. "Nothing," Safara ta faɗa kawai. Sannan ta miƙe tana cewa, "Yaushe ka shigo ne?" Najib ya juyar da ƙwayar idanunsa. Tun minti 15 da ya wuce. Safara ta kalle sa da mamaki. Ya nuna mata TV, "Gashi har na kunna TV amma baki ji ba. What's bothering you ne? You can tell me," ya faɗa da concern. Juyawa kawai Safara ta yi ta nufi kicin. "I said ba komai fa." Da kallo kawai Najib ya bi ta da shi. Fitowa ta yi da tire a hannunta, ta ƙarasa wurin Najib ta ajiye masa juice a cup, sannan ta koma gefe ta rashi a ƙasa ta ci gaba da shan magaryarta. Tura baki Najib ya yi ganin sun zauna har na wani ɗan lokaci shiru. Safara bata yi masa magana ba, baccin ba haka suka saba ba. Miƙewa ya dawo kusa da ita, ƙasan shi ma ya zauna, ya kalle ta ya ce, "Baki tambaye ni why I am so happy today ba." Kallon sa Safara ta yi tana ƙoƙarin ciro ƙwallon magarya a bakinta. "I know ba zai wuce yau ne zuwan Hanfa ba. Hanfa cousin ɗin su Nasir ce kuma ɗiyar anti, tana Dubai, a can take karatunta. A halin yanzu ta ma kammala law ta karanta. And remember a photo album ɗin auren su Nasir akwai wata budurwa a ciki da suka yi pics da ita. To that's Hanfa of Hanfa like Najib calls her. Oh shit up up Hanky like Nasir always intimated her." Tagumi kawai Najib yayi ya ce, "Nope, gobe ne za ta shigo. So you can even guess me ke sa ni jin daɗi ba ko?" Ya miƙe a saɓule yana cewa, "I'm going, dama gidan wani friend ɗina na zuwa area ɗin nan shine na shigo mu gaisa." Murmushi Safra ta saki dan ta san halin Najib, don haka tana daga zaunan ta tace, "Parallel as in your WAEC?" "Oh, na manta, unserious student like you sai dai parallel CS." Juyawa ya da sauri yana kallon ta. Dariya Safra ta yi ta ce, "Nasir ya faɗa min tun ɗazu." So ta miƙe dining area ta nufa ta ɗauko wani ɗan gift an yi wrapping ɗin shi. Ƙarasa ta yi wurinsa, "Here from me and your yaya. Congratulations." A zolayance ta ce, "Duk da na ji daga C Sai D7. Wallahi ba haka da samu ba, ya Nasir bai fa magani ba, mami ce kawai ta faɗa masa. Kin gani. Ya saka hannu aljihunsa ya ciro wayar sai miƙa mata. Dariya sosai Safura ke yi, ta miƙa masa gift ɗin ya amsa, ita kuma ta amsa wayar tasa. Gosh, na manta readers, a cikin wannan watannin Najib ya yi WAEC ɗinsa. Nasir says Najib is not big in SS2, so sai aka yi registration ɗin shi da 'yan SS3. After all, school ɗin na brother ɗinsa ne. Wow, Safura da Najib duka suka haɗa bakin faɗa. Najib ya ce, "Oh my world, I can't believe ya Nasir zai bani BMW." Tsalle ya shiga yi a falon. Safura ta yi murmushi, "You deserve it, you are Najibu." "Stop this drama, Najib," muryar Nasir ya katse musu conversation. Ƙarasawa ya yi cikin falon sanye da ƙananan kaya a jikinsa, ya ɗaura fuska kamar bai taɓa dariya ba. A tare Najib da Safura suka kalli junansu. A gaban Najib, Nasir ya ja burki ya tsaya, fuskarsa kamar ya ci namijin goro. "Ya Nas," Najib ya fara ƙoƙarin magana. Rungume sai ya ji yayan nasa yayi cike da ƙauna. Ware ido Najib kawai yayi yana kallon Safura da ke tsaye riƙe da ƙugu tana kallon su. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, ni Maman Zainab nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.